Me matsayin mota ko gida da uba ke baiwa ɗansa yayin da yake raye? Idan an zo yin gado ya za a yi? Ina jin mun taɓa yin bayani a nan cikin karatu, ko da ba wannan shekarar ba, cewa ba shi halatta uba ya keɓanci wani cikin ‘ya'yansa da babbar kyauta ba tare da ya baiwa sauran ba. Ba shi halatta uba ya keɓanci wani cikin ‘ya'yansa da wata babbar kyauta. Ku fahimci kalmar babbar kyauta. Wato idan ‘yar karamar kyauta ce babu laifi. Dan ka ba wannan ₦5, ka ba wancan ₦10, wancan zai tafi makaranta, ka ɗauki ₦20 ko 40 ka bashi kuɗin mota, shi kuma wannan jariri ne a gida bai fara zuwa makaranta ba, dole sai ka bashi. Wannan baya da lafiya, ka kashe asibiti an kashe masa 1,000, 1,500, shi kuma wannan lafiyarsa kalau, dole shi kuma sai ka bashi 1,500. Amma haka kawai ana zaune lafiya, ka ɗauki gida ka baiwa wane, ka ɗauki mota ka baiwa wane, to dole ne sauran kowa sai ka bashi gida, kowa sai ka bashi mota. Ina fata an fahimta. Wannan shine adalci da musulunci. Ga hadisi na Nu'man bin Bashir wanda yake cikin Sahih Bukhari. Uba ne zai baiwa ɗansa kyauta shi kadai ya hana sauran, sai ya kirawo manzon Allah ya zama shaida. Sai manzon Allah ce dukkan ƴaƴanka ka ba su? Yace a'a. Sai ya ce to ni ba zan ba da shaida akan zalunci ba, sai dai ka ba kowa sannan in zama shaida, amma in baka ba kowa ba kawai wannan zaka ba banda wancan ba zan zauna ba. Ta iya yiwa wannan dan babba ne ya isa aure, zaka ba shi gida, ka yi masa aure zaka ba shi gida, ka yi masa aure zaka ba shi mota. Wancan yaron dan ƙarami ne dan shekara 5, wancan dan wata 5, wancan dan wata 7. Kaga babu yadda za a yi a ce nan gurin suna da buƙatar gida a halin yanzu. To a nan gurin ba kyauta zaka bai wa babban ba, ba za ka ba shi gida ko mota ba. Gida nawa ne, kai ɗana ne, na maka aure ka zauna a ciki, amma gida ni ne mai shi, ban baka ba. Mota ma gashi ka shiga dan buƙatar ka shiga mota ta kama, amma ba taka bace ta wace. Wannan ya halatta. Kaga daga zaran lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka, gidan nan ya shiga cikin lissafin kayan gado, motar nan ta koma cikin lissafin kayan gado, duk za a kasafta a raba gado. Amma idan ka ce ka ba shi gida, ka ba wancan mota, to ƴan ƙanana ƴan wata 5 6 ƴan tara gutsa ƴan ƙanana, su kuma lokacin da zaka mutu dama waɗancan duk suna da gidaje da an babba su, su goma ba su gidaje ba, kuma a zo a yi raba daidai tsakaninsu da waɗannan ƙananan, kaga ai zalunci ya shiga. Saboda haka a nan ya kamata iyaye su yi hattara game da wannan. Duk wanda yake da ƴaƴa manya da suka kai a ba su motar shiga, to ba kyauta zai ba su ba, sai fa in zai baiwa ƙananan su ma motoci. In zai ba da gidaje ba kyauta zai ba su fa, sai fa in zai baiwa ƙananan su ma ya ba su gidaje ɗin da motoci. Sai dai ya ce ga gida ka zauna a matsayin aro, ni mahaifinka ne na baka gida aro, ga mota aro, wannan ya halatta dan ya kai ya shiga ne. Wancan ma ya girma ya kai ya shiga sai a bashi.
Na'am.
To wannan shine daidai. Kuma sannan idan ka tashi yin rabo na kyauta, to kar ka hada shi da gado. Akwai bambanci tsakanin kyauta da ka bayar kana da rai da gado da za a ci bayan mutuwarka. Gado da za a ci bayan mutuwarka za a raba ne lizzakari mithlu hazzul unsayayn, da ɗa namiji yana da kasan mace biyu. Amma yayin da zaka yi kyauta daidai wa daidai zaka bayar, ba bambanci tsakanin mace da namiji. Idan ƴaƴanka biyu ka ba namijin mota, ita ma matar sai ka bata mota. Kar ka ce ayo ai tana gidan aure me za ta yi da mota, aka bata mana ba sai ta sayar ba. Idan ka bata ta ce ba za ta shiga ba, za ta sayar, za ta sai fuloti a wani waje, za ta sai wani abin nan, za ta sai hannun jari a wani kamfani, ya halatta ko bai halatta ba? Ai ta ma yarka ce, tana dangantuwa zuwa gare ka, kuma kyauta ce ba gado ba. Gado ne za a ce namiji rabon mace biyu, amma kyauta daidai wa daidai zaka bayar.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Dai so da dama masu 'ya'ya maza da mata sukan fifita maza ta wannan fuskar, kuma ba wai dan suna kin matan ba ne ba, a'a saboda sun jahilci hukuncin. Sai su ɗauka to ai ita mace matsalolinta ba su da yawa, kuma sannan ma za a yi mata aure tana gidan aure, shi kuma wannan shine zai zo nemo mace ya aure. Wannan ai dai yarka ce, wannan ɗanka ne, wannan ɗanka, dole ka ba su daidai wa daida. Dangantuwar duk ɗaya ce tsakaninka da su.
Na'am.